Mutane da yawa sun min magana akan cewa suna so za su karanci kwamfuta, but amma ba su san wani course za su karanta a kwamfuta ba. Wannan dalili ya sa muka yi bincike, muka yi nazari, muka nemo kwasa-kwasai daban-daban da dama wanda za mu faɗa, kuma za mu maka bayani, za mu yi maka explanation ɗin dalla-dalla course ɗin nan me yake yi. Sannan kuma in course ɗin ya dace da kai, sai ka duba ka ga cewa ya dace da kai ko bai dace da kai ba. Course na farko shine computer science da kansa. Shi computer science wato ilimi ne na computer wanda yake practical da theory, wanda shi ilimin computer science kana zuwa ne ya baka wato fundamentals na ilimin computer. Wanda idan ka zama computer scientist ko kuma kana da wato degree a computer science, za ka iya zuwa ka karanci kowane ɓangare na computer saboda kana da cikakken ilimi da sanin menene ma computer, ma'ana ka san tushen. Sannan na biyu akwai software engineering. Software engineering kuma shi abu ne da ya shafi wato ƙera wato software da kuma gyara software. Domin ita kwamfuta dama ta haɗu ne, akwai hardware, akwai software. So da software part ɗin shine building ɗin wato software application da zai yi maka specific abin da kake so ya maka. In ka zama software engineer, za ka iya developing ɗin softwares kuma za ka iya gyara software in ta samu matsala. Sannan kuma akwai information technology, wato IT kenan. Information technology yana dealing ne with managing ɗin organization, ma'ana networking na internet connection, database management, information management da duk abin da ya shafi wato security na cyber security na company. Wato shi information technologist yana da ilimin da zai iya managing ɗin businesses ne ko organization. Shine ɓangaren wato information technology. In kana so ka iya managing ɗin organizations, kai aikin da zaka iya managing musu infrastructure ɗinsu na information system ne, communication ne, internet ne, ko ma menene, so sai ka je ka karanci information technology. Sannan akwai kuma wasu courses da ake kiransu specialized courses. Waɗannan courses ne under computer science, amma su specialized courses ne wanda in kana so ka je ka ƙware a wani ɓangare, kamar yadda likitoci suke, za ga akwai wanda ya ƙware a ɓangaren abin da ya shafi wato zuciya, ko ɓangaren abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, ko wani ɓangaren da ya shafi wato wani special part dai na jikin ɗan adam. So shi ma ita ma computer tana da irin waɗannan abubuwan, zaka iya specializing a wasu specialized courses. Course na farko a specialized courses na computer shine artificial intelligence, AI. Kowa ya san menene AI yanzu, kusan kowa yana amfani da AI, ma'ana ƙirƙirarriyar basira, basirar da take ƙoƙari ta yi mimicking ɗin.